بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. لا تجأروا اليوم، لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون. مستكبرين به سامرا تهجرون. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وهم أكثر وأكثرهم للحق كارهون. بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata, ɗan uwana musulmi na wannan babban birnin Katsina, wannan masallaci na Juma'a na makarantar Sautu Sunna a wannan gari na Katsina.
Ga mu yau da ku saboda wata munasaba mai muhimmanci. Ɗaya daga cikin iyayenmu kuma jagororinmu, uba kuma malamanmu a cikin wannan tafiya, a wannan da'awa, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautu Sunna, hafizahullah wa ra'ahu, Allah ya masa ƙarin lafiya da imani da jinkiri mai albarka. Insha Allah za a ɗaura auren ‘ya'yansa a wannan sati ko a cikin waɗannan ‘yan kwanaki. Ɗaya daga cikinsu ita ce Malama Salwa Yakubu Musa Hassan Katsina da kuma Ummu Sulaim Mujtaba Yakubu Musa. A wannan gari na Katsina muna addu'a, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya sa albarka a wannan aure, Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya. Ina kan hanyar tafiya zan je ƙasar Nijar. Sheikh ya kira ni, ya ta ganin wayarsa ban ɗauka ba a hanya. Daga baya na ji kiransa, ya ce to wani babban al'amari ne ya taso, na ce bari in kira ka da kaina. Na ce akramakallahu, me ya faru? Ya ce akwai yara da za a yi wa aure, Salwa da Ummu Sulaim. Ina buƙatar ka zo Katsina don ka yi wa iyaye mata nasiha da jan kunne saboda albarkacin wannan aure. Ina fatan za ka samu zuwa. Bayan na amsa masa, na ce zan zo insha Allah, da manya ne dattijo, ba zan ce a'a ba. Ban duba jadawali na ba. Sai na ga ashe ina da babban alƙawari a kaina. Sai na maida masa, na ce malam, sai dai a mun afuwa a samu wani, saboda ina da alƙawari wanda ya kamata a yi nasiha nan gobe. Sai malam ya sake dawo mini cewa insha Allah wannan nasiha an dawo da ita yau Talata, kuma wannan masallaci, kuma a wannan lokaci. Allah ya saka malam da alkhairi, kuma Allah muke roƙo tabaraka ta'ala ya sa wannan aure a yi shi a sa'a, ya bawa amare da angaye duka lafiya, zaman lafiya, kwanciyar hankali da zuri'a ɗayyiba. Kuma waɗannan yara Allah sa su bayyana tarbiyyar gidajensu da iyayensu, tarbiyya islamiyya a cikin wannan gidaje nasu na aure. Iyayena mata, ba zan tsawaita ba, nasiha ce gajeriya saboda muna kan hanya. Ku yi haƙuri da wa'azin da zan yi yau. Wa'azi ne zan yi na cikin gida. Wai abin da Bahaushe yake cewa gyara kayanka ya fi sauke mu raba. Zan yi magana ne akan halayen wasu daga cikin mata a gidajen aurensu. Zan ambaci hali-hali guda 20 a gurguje. Shi kenan, ina kaiwa na 20 ɗin nan, to na gama. Sai ki kula, ki rubuta, ki ajiye don gane wannan larurar zai taimaka miki ƙwarai wajen samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa a gidanki na aure. Kar ku manta ya ku mata, ba ku da babban jari da ya wuce muku zaman aure. Duk inda ya mace ta je ta dawo dai ƙarshe za a ce an tukuikuya ta an kai ta gidan mijinta, ko da daɗi ko ba daɗi, ko ana so ko ba a so. Akwai wasu ɗabi'u da suke daɗa ciyar da mata baya, sukan sa su hawan jini da ciwon zuciya, sukan azabtar da maza, kuma abubuwa ne dukkansu gaba ɗaya sabon Allah ne, wanda Wasu daga cikin iyayenmu mata yau suke aikatawa. Ni ina fatan albarkacin wannan haɗuwa da waɗannan fuskoki masu albarka, za ku yi ƙoƙari duk wacce ta san tana da irin wannan ɗabi'a, don Allah ta gyara. Na faɗa ne don a gyara, na faɗa ne don a kiyaye. Abu na farko shine adamu ma'rifatu haqiqati zawaj. Da yawa daga cikin mata yau ba su ma san meye haƙiƙanin me ake nufi da aure ba. Larabawa suka ce al-insanu aduwwu ma jahilahu. Shi mutum abokin gaban abin da ya jahilta ne. In baka san abu ba, za ka yi ta faɗa da shi. Wallahi yau maimakon a gina gidan aure yau daga cikin mata, saboda jahiltar meye ma auren, yaƙar auren suke. Tana cikin auren amma tana kashe kanta, tana cikin auren tana ƙulla wa kanta bala'i da masifa, saboda ba ta sani ba. Duk direban da bai iya mota ba ya ce zai hau mota ya tuƙa, zai faɗa rami, zai yi accident, wata ran ya mutu, wata rana kuma ya kakkarye, zai kashe mutane, zai yi wasu illa. Duk yarinyar da aka kai ta gidan miji, duk bazawarar da aka kai ta gidan miji, bata san meye ma'anar aure ba, meye ma aure, meye manufar aure ba, meye alkhairan aure, meye matsalolin aure, menene zamantakewar aure. In dai baki sani ba, ko ba a kai ki makaranta aka koya miki ba, iyayenki ba su zaunar da ke ba, kakanninki da dattawanki ba su zaunar da ke suka koya miki wannan ba, wallahi shirmen da zaki ya fi alherin da zaki yawa. Amma wannan saƙo ne nake faɗa. Ga fuskoki nan na iyayen mata da yawa da nake gani, iyaye ne ku. Wallahi ku tsaya ku koya wa 'ya'yanku zaman aure. Kar ku ruɗu da sakandaren da suke zuwa, kar ku ruɗu da jami'ar da suke zuwa, kar ku ruɗu da turancin da suka iya, kar ku ruɗu da kaza ɗin da suka iya. Ko 'yar islamiyya ce kika kai ta, in dai baki koya mata ya ake zaman aure ba, za ta zo ta kunyata ki. Ku gaya musu wannan aure zaman haƙuri ne. In baki sani ba, wallahi gidan aure shine gidan da ya fi cancanta ki haƙuri. Wallahi haƙurin da zaki a gidan aure ya fi haƙurin da zaki a gidan babanki. Yawanci wasu daɗin suke tunawa, babban gidan take tunawa, kaza ɗin take tunawa, amma ta manta da matsaloli da yake cikin wannan gida. Wata da mota, wata da babban gida, wata da kuɗi, wata da kaza, wata da kaza, amma wallahi ba ta iya bacci sai ta sha ƙwaya. Zuciyarta nema take ta buga saboda gidan ne kawai, motar ce kawai, amma mijin babu shi. Ba wai babu shi in existence ba, ba wai babu shi a duniya ba, a ga mijin, amma za ki iya cewa kamar bai da amfani, ba abin da yake kulla mata illa baƙin ciki da ɓacin rai, musamman irin mazan wannan zamani. Yanzu ɗin nan ina tafiya, wala ban san adadin wayoyi da WhatsApp nawa na saurara na kuka da mata suke yi akan abin da mazajen suke musu. Na kama mijina yana neman mata. Malam, mijina ya bani da yunwa. Malam, mijina tun da nake da shi yau shekarar wajen 10 bai taɓa kiran ubana ko uwata a waya ya gaishe su ba. Amma kullum yana kiran iyayen 'yan matansa na banza yana gaishe su, amma bai taɓa gaida ubana ba. Yana kashe wa matan banza kuɗi, amma ni baya kashe min kuɗi. Kuɗin albashinsa matan banza su suka fi sani. Kin taɓa tunanin wannan? Ba kya tunanin kada Allah ya jarabe ki ki faɗa irin wannan gidan? Wani shiri kika yi? Na kama shi yana zina, mijinta ne. ‘Ya'yanmu bakwai da shi, yaya zan yi? Uwata ta mutu, ubana ya mutu. In na fita a gidansa, malam, ba inda zan yi. Kuma ta tabbatar mazinaci ne. Yaya za ta yi? Dole ta ci gaba da zama da shi a haka, ko ko za ta kashe aure? Ina tabbatar muku, inda za a gaya muku rayuwar da mata yau suke a cikin gidajensu na baƙin ciki da abin kuka, labarin bai da daɗi. Ku iyaye, Ku koya wa 'ya'yanku mata tarbiyya ta zama aure kamar yadda Ummu Ruman, mahaifiyar Nana Aisha, ta koya wa Nana Aisha zamantakewar aure. Amma yau 'ya'yanku ba abin da suka iya sai TikTok, sai WhatsApp, sai Facebook, Instagram, Telegram, wacce ce gram, manya-manyan wayoyi a hannun yara ƙanana 'yan mata. Abin da suka iya danne danne da leke-leke da jin kiɗa da rawa da ɗaukan hoto, cire hijabi a ɗau hoton jiki a yaɗa wa duniya. Amma ba ta yi karatun gidan auren da za ta yi shekara 60 a cikinsa ba. Abu na biyu, ihmalul wajib wal ishtighalu bi ghairi. Daga cikin matsaloli na mata a yau, jefar da wajibi shine matsala ta biyu. Watsa kashin wajibi, abu na wajibi na dolenta, ta yi sakaci da shi, ta watsar da shi, ta shagaltu da abin da ba shi ne wajibi ba. Wai yau saboda lalacewa mata ba su san meye golansu a gidan mijinsu ba. Menene yake da priority? Menene yake da fifiko? Me zan gabatar? Me zan ƙaddamar? Me zan fi kula da shi a gidan aure na? Menene in ban yi shi ba babu damuwa? Menene idan na yi shi zan samu matsala? Akwai abubuwa na dole dole ki kula da shi a cikin gidan mijinki, amma baki ma san su ba, kina sakaci. Kina da mutum kaza barkatai a gidanki, da cin su da shan su yana ƙarƙashin ki. Kin tafi galantuwi, kin tafi yawon gidan biki, baki ɗora mai gidanki abinci ba, baki ɗora ‘ya'yanki abinci ba, almajirin gidanki bai samu ba, direban gidanku bai samu ba, mai sharan gidanku bai samu ba. Haka za ki taho a gajiye a lalace, duk kowa ya zauna yana jiran ki, ki zo ki faɗi ki kwanta ki ce wallahi ke kin gaji. Kula da miji shine wajibi. Kin tafi gidan ƙawaye, kin ɗauki waya kina danne danne, ba kya kula da mijinki. Yau da yawa daga cikin maza in mutum ya dawo, matarsa ba ta da lokacinsa, tana chatting, tana leƙe-leƙe, tana danne-danne. Abinci yau wani mutum yake cewa wallahi matata bai isa ta dafo abinci ta kawo mini ba, sai dai ta turo ‘ya'yana ‘yan mata su suke kawo abinci, amma ita ba za ta zo ta min hidima ba. Ruwan wanke hannu in na ci abinci ba ta kawo mini. Tana ina? Tana kallon kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a gidan talabishin. Kin lalata rayuwar aurenki, kin tozarta wajibinki, ‘ya'yanki da ya kamata ki kula da su, ba ki kula da ‘ya'yanki. ‘Ya'yanki a watse a cikin unguwa, a ballagaje, a zube, ba tsafta ba, sai shegiyar ƙazanta, ba a sha'awar ‘ya'yanki. Abin da ya zama na dole ki kula da gidanki ba ki yi. Gidanki baya shigowa, abun kunya ta ƙare a cikin ɗaki a gidanki. Daga ƙofar gidanki za a gane wace ce ki, ba ki da kimtsi. Mata da yawa wajibin kansu, abin dole dole kansu ban sani ba. To ya za a yi aure ya daɗi? Abu na uku, alghairatu shadida, bala'in kishi na tsanani, mai tsanani. Sai kishi. Baki kula da kanki ba amma wai kina da kishi. Baki gyara jikinki ba amma kina da kishi. Baki bi mijinki ba amma wai kina da kishi. Baki yi wa mijinki abin da zaki hana shi ya ƙara aure ba amma wai kina baƙin ciki kar ya ƙara aure. Da cinki da shanki da suturarki da gidanki mai kyau da katifarki da gadonki mai faɗi yalwatacce da komai da komai. Abincin safe daban, na rana daban, na dare daban. Amma an ganki kamar iska za ta hure ki, kamar mai cin kusa. Duk kin bi kin lalace, kin rame. Me ya busar da ke yake ƙasar da ke? Bala'in kishi. Fara ce ke amma yanzu baki kike, har wani dabbar dabbar kike yi saboda baƙin kishi. Babu abin da ke lalata mace mai dirin halitta mai kyau, Allah ya mata komai, irin baƙin kishi. Duk wanda ta shuka wa kanta kishi, mummunan kishi, kishi na kashe ɗan kishiya, kishi na zuba wa ɗan kishiya shayin ɓera, kishi na ɗaukar wuƙa a surkumawa miji a kashe, wallahi ba za ki yi albarka ba. Kin ki ki zauna lafiya da abokanan zamanki saboda kishi. Ke kin isa ki hana miji namiji aure yau? Ɗabi'arki da halinki Kyautatawarki da kulawarki, gyara mijinki, taimakon mijinki, agaza mijinki shine zai sa ba zai taɓa tunanin wata ƴa mace ba ma, zai ce duk wanda zai ɗauko ma me za ta yi masa sama da ke. To amma ba kya yi. Kin san ke kaɗai ne a wajensa, kin ce za ki tafi gidan biki garin ƴan uwanki, za ki je ki sati 2. Ki tafi ki bar bawan Allah sati 2 bai da mata, kin bar shi da ƙananan yara da ƴan mata, yana kwana da ƴan mata, yana kwana da samari a gida, ina uwar ta tafi gidan biki wai sati 2. Kuma in ya ce zai ƙaro aure ya samu wanda za ta kula da shi, ki ta faɗa kina bala'i. Ba ki da tsafta, ƙazama ce ke. In ya ga wata mai tsafta da kwalliya a wayarsa ko a titi ko a gari, ya ga yana so, ya shiga neman aure, ki zo ki ta hana kanki bacci. Yau kishin bala'i na mata, har da uwar miji ake kishi. Kishi da uwar miji. Wani ya sayo atamfofi guda uku, guda huɗu, matansa uku, ya ce kowa ta ɗauka. Aka ɗauka. Saura ɗaya. Ita mai shegen kishi a cikinsu ba, duk sauran ba su yi magana ba, ita ta yi magana. Wannan kuma ta waye? Tambaya ake, wannan kuma ta waye? Ya ce ba kin karɓi naki ba? Ya ce ta mahaifiyata ce, ta hajiya ne. Ta ce, eh, hajiyan yanzu ta kai irin atamfar da aka mata mana ita za a yi mata? Ai sai ka raba mata kwana ita ma. La ilaha illallah. Wal iyadu billah, subhanallah. Yanzu akwai hankali a nan? Akwai tunani a nan? Akwai mutunci a nan? Bai san lokacin da ya ɗaga hannu haka ya zabge ta da mari. Sai hayaƙi take gani, sai hawaye ya daɗa gaure ta ta ɓangaren. Ke kika jawo kanki. Ku daina yi. Kin san me ya kamata ki kishi? Ki kishi idan kin ga baki taimaki mijinki ba. Ki kishi idan kin ga mijinki yana nuna cewa abincinki bai yi daɗi ba. Ki kishi idan mijinki ya yi sha'awar ki masa wani nau'i na kwalliya da ado baki iya ba. Amma ba kishin rashin hankali ba. To babban abin da yake kashe mata yau a cikin gidajensu da ransu, akwai alghairatu shadida. Na ba za a iya raba ku da kishi ba, ko ba a isa a raba ku da kishi ba. Amma abin da ake nufi, baƙin kishi, mummunan kishi. Asali ma, ai ana son mace ta zama mai kishi, saboda mace mai kishi ta fi daɗin zama. Amma wani kishi? Kishin rashin hankali, kishin dabbanci, kishin shashanci, ba shi ba. Kishi na in kula da mijina, kishi na in kula da ‘ya'yana, kishi na in tarbiyyantar da zuri'ata, kishi na in taimaki gidana. Irin wannan kishi shi ake so. Amma kishi, Aisha ma ai tana da kishi. Nana Aisha take cewa ana imra'atun ghayur, ni mace ce mai kishi, inji Aisha. Tace ita ce aghyarun nisa, a duk cikin mata ita ta fi su kishi. Tace duk matan Annabi na fi su kishi, Aisha. Saboda kishinta wata rana Annabi da daddare yana ɗakinta ranar girkinta. Ya tashi ya fita. Cikin dare, makabarta fa za shi. Ta ce sai abin ya soke ni a nan. Na ji a raina na ce to ko dai ɗakin wasu matansa zai tafi. Ta ce sai na bi shi. Yana tafiya ina tafiya, yana tafiya ina tafiya. Ta ce na ga bawan Allah nan bai tsaya ko ina ba sai a makabarta. Ya daga hannu ya yi addu'a wa mutanen Baki'a. Ya musu addu'a, ya juyo, da ya juyo ni ma in juyo, in ji Aisha, da gudu. Na dawo shimfiɗa ta, na kwanta. Manzo Allah ya ga alamar duhun mutum a gabansa yana tafiya. Can sai ya ga ya daina ganin shi. Sai ya gane ashe Aisha ne, kishi ne ya ɗauko ta, ta ɗauka ya tafi ɗakin wata mata. Ba za a iya raba ku da kishi ba. Da gudu ta dawo.
San kin biyo ni. To kin ga wannan bai kare da zagi ba, bai kare da sharri ba, bai kare da gaba ba, bai kare da kin yi wa miji abincin dare ko na rana ba. Kishin ki kishin yaji, wai kin yi yaji. Ba yaji ba, in dai namijin wannan zamani ne, ki daka masa citta ma da tarugu a ciki, cewa zai je ki da kafa ki ma za ki dawo. Wallahi mazan yanzu ba sa iko. Da yawan ka je, ka je, ka je, baba, uwarsa za ta ce, "Baba, ka je ka ɗauko ki," hajiya ba ta za ta dawo da kafarta. Kuma wallahi da kafa ki za ki dawo. Sai ki ji tana buga masa waya, "Baba, mu me na gajiya?" Ce, "Waye ne?" Haba kai ko wulaƙanci, ba kama gane ni ba. Ya ce, "Waye ne?" Sai ta ce masa, "Yau me za a dafa maka?" A me za a dafa masa kuma? Ke da baki nan? Da kafar ta za ta dawo, ba sai an tura keke napep ba, ba sai an tura mota ba. Ta zangu ta dafu. Ki daina yin abin da za ki zubar da darajar ki da kimar ki. Wanda ki zauna, in masifar ma za a yi, a yi ta a cikin ɗaki, a yi a gama. Amma in kina da wayo. Abu na huɗu, as-sariqatu wat tabdhir. Daga cikin mata yau akwai masu yin sata, satan abincin miji da kuma almubazzaranci da abincin miji. Kamar yaya sata? Subhanallah. Akwai masu ƙaramar zuciya, akwai masu ƙarancin tausayi. An auri mutum ana son sa, amma ba a tausayinsa. Ki ɗauki kayan mijinki ki sayar, ki auri shinkafar mai gidanki ki sayar, ki ɗauki taliya ki sayar. Ke ba shago ba, amma gidanki ya zama shago. Duk wacce take neman magi a miki magana, za a samu na sayarwa. Duk wacce take neman fulawa akwai a gidanki. Duk wacce take neman kuskus kina sayarwa. Komi kina sayarwa. Nawa kike ɗauka? Na mai gidanki kike ɗauka ki sayar, kina sata ba sani ba. Ku ji tsoron Allah. Da masu zubar da abinci da tozarta abinci da abin sha. A irin wannan hali da ake ciki na rayuwa na matsi, amma akwai matan da suke da ƙarancin tausayi, masu almubazzaranci. Qur'ani ce, "Wala tubadhir tabdhira, innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura." Kada ku yi almubazzaranci, almubazzaranci. Lalle masu yin almubazzaranci ƴan uwan shaidan ne. Yanzu kin yadda ki zama ƴan uwan shaidan akan man gyaɗan mai gidanki da ke zubarwa? Malam, mace kaga ta yi miya, mai yana kwance, sai an tsiyaye mai saboda tsabar an samu wadata. Wata kuma fa man da za ta yi abinci sai ta siyo shi a farin leda. Kullum man da za a yi abinci sai an je shagon unguwa an siyo. Wacce kuma an ba ta jarka jarka, kala kala, amma in ta zo zuba shi sai ya kwanta laƙaf. Wallahi akwai wanda ya ce in an kawo masa abinci a gidansa, wallahi sai ya samu wani kwano ya tsiyaye miyar shinkafa, ya tsiyaye miyar yakuwa, ya tsiyaye mai. Me za a yi da wannan? Zubar da shi za. Akwai matar da fa aka ce duk abin da ta yi suya ɗaya da shi ba ta daɗa maimaita suya da wannan ba. Ƙwarai, mata Alaji ce ai. Idan ta soya dankali da wannan man, to ai ya zama mustamal, ya zama used oil. Ai is used, ai an yi amfani da shi, sabo take sawa. Wanda ta toya kosai da shi ba a yi miya da shi, ba za a yi amfani da shi ba, sai a zubar da shi. Allah ji kan kitse ka da yake shan uban zafi da wuta, a narkar da shi a gidan talaka, a dinga soya shi, a sa shi a miya a ci, ita ba ta yi. Yau taliya ake zuwa a tarar a kwatan gidanki, kwata. A kwatan gidanki za a ga taliya, taliya, igiyar taliya, taliya. Yara sun ci sun rage, maimakon a ba almajiri ba za a bayar ba, sai dai a sa mai ruwa. Shinkafar ki in kin zo wankewa sai kin zubar da wajen rabin kwano duk a kwata, duk ana gani. Duk matar da kuka ga a kwatar gidanta akwai kaji da agwagi da yawa, to almubazzarar mata ce, saboda suna tsintsince shinkafa da taliya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ku daina almubazzaranci.
Maza suna ƙin kawo muku wadataccen mai, wadataccen shinkafa, wadataccen kuskus, wadataccen taliya, wadataccen mangwaro, wadataccen kaza, saboda sun san halin ku bai da kyau. Akwai wanda kuma saboda tsabar mugunta a cikin mata, abun akwai shi, in mai gida ya bugo sai ta ce ai babu, ya ƙare. Kuma wallahi akwai shi. Za ta ce ya ƙare, a kawo, a ɗora wani, a ɗora wani. Wallahi akwai mai gidan da ya gaya min, ya ce wallahi malam, kaga dai nama a firij baya rubewa ko? To ya ce wallahi nakan tarar da naman wata 6, wata 4, wata 5 a cikin firij ɗin matata. Ya ce tanke ta in na zo zan siyo nama ban taɓa ce bai ƙare ba. Ya ce a gabana na ga tana yaɗa nama tana zubar da shi, ya lalace. Wata rana an samu matsalar wutar lantarki, sai gashi ana zubar da nama. Wannan fa ai ya kama ta wannan tun wata 7 da ya wuce. Subhanallahi alazim. Wala tubadhir tabdhira, innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbihi kafura. Abu na biyar, qillatu shukri, ƙarancin godiya wa miji. Ana ci, ana taimakon ki, ana agaza miki, ana tallafa miki, amma kina da ƙarancin godiya wa mai gidanki, ba kya godewa. Ke dai ki buɗe baki ki ce Allah ya saka da alkhairi. Duk cefanen da mai gida zai yi, ba za ki ce Allah ya ma albarka ba, ba za ki ce Allah ya ƙara buɗi ba. To ki je ki karɓa ma, ba ki karɓa. Yanzu matan zamani fa, mai gida fa zai yi cefane ya zo niki-niki da leda a hannunsa yana sallama. Ya gama sallama sai a ce a je yara. Ba za a je a karɓa ba. Iya renin da mace za ta yi maka, ka siyo mata abun arziki, abin da za a ci a sha, tana kallon ka niki-niki da kaya a hannunka, ba za ta tashi ta miƙe ba saboda ba ta koyi wannan tarbiyyar ba. Ina fatan amaren nan da za a aurar da su, don Allah kada su irin wannan ɗabi'a. Mun san abin da namiji yake so, in ya dawo gida da ledodi a hannunsa da abun arziki, a je da gudu kina kokawa da ke da 'ya'ya. Yara suna ƙoƙarin baba oyoyo, kina oyoyo, sannu da zuwa, kina karɓa ke ma. Wani abun ma ke aka kawo, amma saboda kina da ƙarancin tunani da ƙarancin ainihin wato sani ya kamata, ba kya yi. Ku riƙa godewa in mijinku ya muku abun alheri. In ya kawo abinci, ki ce Allah ya maka albarka, Allah ya ƙaro muku wadata. In ya miki sutura, ki ce ka wallahi na ji daɗi, Allah ya yalwata, Allah ya ƙara maka. Na san ka faranta mini, na san ka mini mai kyau, na san kuma ka kyautata mini. Haka ake so, namiji haka yake so. Idan ya taimaki mahaifiyarki, ki ce a yau kuma har da wahala, mama ta ce mini ka mata kaza, ka mata kaza. Wallahi wani ban san kana ƙaunata ba. Da na ji wannan abun na ce lallai ƙaunar nan ta kai, Allah ya kore mun abin da zan faranta maka. Wallahi zai ji daɗi. Wani ya ce ya kai matarsa aikin hajji, wani ya ce ya kai matarsa umara. Kin san da me da faɗa suka dawo, ba su dawo a jirgi ɗaya ba, saboda tsabar mata da kirki. Umra fa ya kai ta, da suka yi faɗa a hotel suka yi faɗa a can ma dan bala'i ya ce ga shi ga Ka'aba, ya ce wallahi sai da suka yi faɗa. Iya tsawon zamani, iya tsawon rayuwa, kana taimakonta, wallahi in wani abu ya shiga tsakaninka da ita, cewa za ta yi kai, ai ni ban taɓa ganin alheri ma a tattare da kai ba. Tun da nake da kai ban taɓa ganin alheri a tattare da kai ba. Yanzu haka kike, yanzu irin wannan ɗabi'ar ita za ki ɗauka? Butulu, mara godiya, maza suna kuka da ku. Kullum teburan malamai a cike suke da takardu akan kai kukan ku mata, ba kwa godiya, ba kwa yabawa, duk da su ma mazan na san halinsu. In dai neman rashin godiya ne ma, to a samu namiji sai a yi fatiha. Baya yabawa, baya godewa. In namiji yana irin wannan, ke sai ki, na sani mijinki baya yaba kwalliyarki. Na sani mijinki in kin yi abinci mai daɗi mai ɗanɗano baya faɗa. Girman kai ne da wasu daga cikin maza. Na san haka suke yi. Duk abincin da zaki na burgewa sai ya ce na makotanki ya fi daɗi, ko ya ce na matan abokinsa ya fi daɗi, ko in ya je zance wajen budurwarsa, ɗan kek ɗin da ta masa, ɗan waye ɗin da ta masa, sai ya taho da shi, yana ci yana ba yara, amma ke kina masa wanda ya fi wannan, amma bai taɓa yabawa, bai taɓa nuna yana sha'awa ba. Haka halin maza suke.
In kika ce za ki damu da wannan, baƙin jini ne da hawan jini zai kashe. Ɗabi'ar su ce, shi namiji sarki ne, ai baya magana. Sai dai a ta bauta, a ta wahala. To ke karki irin wannan ɗabi'ar. Abu na shida, ƙazanta. Wa ma adrakum ma ƙazanta a cikin gidan miji. Nan kam Allah ya sauke. Su ne mata a waje in ka gan su malam, masha Allah. Kakas, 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 kakas. Amma wata kar ka tsallaka ɗakin ta ka shiga, bai shigowa. Kicin ɗinta baya shigowa, tarkace. Ga wake, ga gari, ga garin kwaki a can, ga suga, ga gishiri yana kusa da suga, an buge shi da ƙafa ya haɗe gaba ɗaya. To, sun haɗu ne, bari a haɗe su, ai tana cikin aka haɗu. Akwai mai gidan da ya kama matarsa tana zuba masa abinci saboda bala'in ƙazanta da ganda. Kwanon abinci ne da wani ya ci. Kin ga na ɗaya saboda rashin tsari, kwanon da mai gidanta yake cin abinci shi take zuba wa almajiri. Wai an ci an rage. Kwanon mai gidanta ba sai ta ba almajiri. Ko ta ba yara. Kin san a cikin mata akwai marasa tsari. Kwanon da ubanta mai gidanta yake ci shi za ta ba wa yara. Akwai girmamawa ciki. To ya zo yana gaggawa zai ci abinci. An yi kwanon ya zama used kwano, musta'mal. Sai ta sa ɗan yatsan ta haka, sai ta katse saman kwanon. Ta zuba masa miya sai ta kwatse. Yaya aka yi aka yi wajen gauraye gauraye ɗiban miya, sai ga ai akwai wata tsohuwar miya wadda ba ita bace wannan. Ashe used kwano aka sa masa. Na rantse muku da Allah, akwai mutumin da ya zo ya same ni ya ce ya tsinci kusa a cikin tuwonsa a gidan matarsa da ta masa. Kusa, na ce, "Malam, kusa?" Ya ce, "Wallahi kusa." Ina kusa irin na kabet ɗin kwame ka ɗin kusa mai hula, ‘yan ƙanana ƙanana. Ya ce, "Wallahi haka." Ya ce, "To wai ita dudu ba ta tankaɗe ne? Ita dudu kan ba ta kaza ne? Yaya aka yi?" Ya ce, "Wallahi kusa ta." Ya ce, "Malam, na ɗauka niyya ta ta kashe." Yana gwabza loma yana taunawa sai ji ƙurƙus, sai jini. Na san mutumin nan har yau har gobe. Akwai wanda ya tukwikwiye tuwon saman bita ya zuba loma ham da miyar kuɓewarsa mai yauƙi. Yana ci yana taunawa sai ya ji wani zare-zare. Ya ɗauka zaren nama ne. Ya yi ta ja, ya yi ta ja, ya ga zare ya ƙi tafiya, ce, "Kai, bari dai ya nemo kadin zaren nan." Yana sa hannunsa a nan a baki da ya jawo sai ya ga baƙin gashi, ya ce, "To," iya ja, iya ja, iya ja. Ashe gashi. "Baban Bello, yaya aka yi na ga gashi a cikin abinci na?" "La, wallahi tallahi Baban Bello manta ne, kitso, na yi kitso ne, wallahi tsifa ne, ashe iska ta kai. Iska ta ɗebi gashinta na kitso, ta sa a cikin tukunyar tuwo." Rashin tsari. To akwai wanda bai kama matarsa, tana tuƙa masa tuwo, tuwo take tuƙa masa, ta yi gumi, gumi da ya zo haka sai ta haka, yar, ta ƙara ta tuƙe masa shi. Na yi irin wannan wa'azi a wani wuri aka ce, "Malam, dan Allah wannan tonon asiri ya isa haka." To bari in bashi haka. Gumi ta haɗe shi da muciya, ta sa haka yar ya ɗige a ciki ta tuƙe shi. Ya za ka yi? Dole ka ci. Wani ya ce, "Ai malam, tuwon da mata suke mana Allah ya san me muke ci a ciki kawai." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, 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 dan Allah ki daina kazanta a gidan mijinki in kina son mutunci. Dan Allah in kin taɓa yin makarantar kazanta, to kin graduate kafin ki aure. Ki fita. Duk matar da take neman wulaƙanci da tozarta a hannun mijinta, to ta zama ƙazama. Kin san abin da yake jawo miji ya rena mace da wuri? Kazanta. Kin ga wannan kan naku? Wannan kai, gashin kai halitta ce da take buƙatar kulawa ta musamman. A zo a yi wanka, ko wankan janaba ko wankan tsarki, a zuba masa ruwa, bai bushe ba, an ɗauko ɗan kwali an ɗaura masa, bai sha iska ba.
Mu yanzu a banɗakunan mu, a ɗakunan mu ba mu da injin da ake sawa gashi ya bushe kafin a ɗaura zani ko a ɗaura ɗankwali ko a sa hijabi. Kina gaggawa, kin yi wanka, kin jiƙa kanki da ruwa, kin ɗauki ɗankwali kin ɗaure, kin ɗauko hijabi kin ɗora, kin tafi, kin yi da haka, mai gida ya dawo, kin yaye masa kan nan, sai dai ya ji ɗakin yana go go go. To ai gurin yana buƙatar kulawa. Ke ko baki kula ba. Tsummo kara, ki ga ɗakin mace kamar ɗakin mahaukaciya. Tsumma, wancan tsumma akan gado, tsumma akan kujera, tsumma ga wandon yaro, ga wani kaza da waye waye sauransu, ga ɗan kwali, ga zani, ba ta da tsari. Wai in fa za ta tafi unguwa ma, a cikin ɗaki take tsince tsince ta nemi ɗan zanin da yake da ƙarancin datti, shi za ta sa ta tafi unguwa, ko rigar da take da ƙarancin datti. In Allah ya jarabe ta da mijin da bai da tsari, mai zubar da kaya mara kimtsi shi ma, haka za ki ga ana haɗa kayan mijin da na yara da takalma duka. Wani ya dawo gida ya kwanta, yana gajiya, yana kwanciya, yana juyi haka akan gadonsa, kawai sai ya ji jiƙaƙƙen biredi ya cika masa kunne. Kin san me ya faru? Saboda tsabar rashin tsaftarta da tsarinta, wai yara ne suka yi wasa da biredi, sun jiƙa shi da shayi, suka yi jefe-jefe, har aka jefa kan gadon mai gida, har mai gidan ta zo ya kwanta a kan gadon, ba ta share mai gado ba, ya zo yana birgima, ya birgima akan biredi ɗanye. Akwai wanda ya tarar da warin takalmi a tsakiyar gadonsa. Ya tsaya ya duba, ya ɗauka sammu aka masa ko sihiri ko wani tsafin ne na mata. Wai ashe yara ne suka yi wasan takalma suka jefar da takalmi a kan gadon mai gida. Ba ki da tsari, hajiya. Wallahi akwai mai gidan da ya ce min, ya ce, "Malam, saboda bala'in ƙazantar matata na kore ta a banɗaki na." Yanzu kun san wani abu? Kun san da yawa daga cikin maza ba sa sharing toilet da ku? Ku yi haƙuri in gaya muku gaskiya, mu da ku ne zalla, shi yasa muka ce kar wani namiji ya zo gurin nan. Ko ba haka ba ne? Kar wani namiji ya zo a nan. Daga ni sai ku sai Allah. A kashe kyamara? Wallahi ku kyauta. Wallahi ku gyara. Ƙazanta ga ƴa mace kisa ne. Rashin tsaftar gida kisa ne. Daga kicin ɗinki ba ake gane ke ƙazama ne. Duk matar da ka je kicin ɗinta ka ji wani kum, wani wari, an samu matsala. Akwai abin da ya haɗu bai kamata ya haɗu da ɗan uwansa ba. Amma in ba haka ba, ki je ki tambaya a yanzu a zamanance akwai turarurrukan da ake sawa kicin ba ki ma san da su ba. Kamar yadda ake sawa ɗaki turare, to shi ma kicin akwai ƙanshin da ake so ya yi. Kamar yadda ake sawa ɗaki turare, ana sawa toilet turare. Akwai na ruwa, akwai na ratayawa. Banɗakin ki baya kuwa. Mijinki ya kore ki, tace, ya ce to ba ta wanke banɗaki. Ba za ta wanke ba. Sai ta zo ta ɓata min, ya ce wallahi, wallahi malam, da kaina nake wanke banɗaki na. Ni ko da na ga ina yin wahala, na ce to wallahi baki isa ba, ki ɓata min banɗaki ba za ki tsaftace ba kuma ki zo ki rinka shiga mun, ya kore ta. Sai ta je tana layin banɗaki ƙarfe 7 yara za su tafi firamare, suna layi. Tana, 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 "Garba, ka maza ka fito, ina jiran ka," da buta a hannunta. Ke kika jawo kanki wulaƙanci. Ku gyara, ku kyauta. Saboda tsabar tsaftar matan Annabi, tsafta, tsafta. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi fa aka ce Nana Aisha in ya zo ya sha ruwa, ko in ta sha ruwa, sai Annabi ya ce, "Daidai ina kika sa bakinki?" Sai ta ce, "Wuri kaza," sai ya sa bakinsa a kan wannan guri ya sha ruwa. Ke yanzu kina da garantin ki sa kofi a bakinki, mijinki ya zo ya maimaita wannan guri? Wani fa hira ya zo yana yi da matarsa, ga ta gashi ta zo ta makale mata, makale masa, wai sunanta wai makale mata cingam kenan. Tana dab da shi, in tana magana sai ya rinka haka, "Eh, ina ci, ina ci." Kin ga hakan nan ko? Ma'ana wannan hannun yana tare miyau da yawu da bala'in da yake fitowa daga bakin ta, gumus ɗin da yake fitowa, yake tarewa, "Ina ci, eh, ina ci." In ta matso sai ya matsa, in ta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abu ya lalace. Mace ba a santa da ƙazanta ba, Allah ya yabe ku da ado, ya ce, "Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin." Mace 'yar ado ce, mace 'yar kwalliya ce. Abu na bakwai, qarinatu su ko qurana'u su, abokanan Yar kirki, yar tarbiyya, yar mutunci, yar alheri, mai bin miji, ana zaman lafiya da miji. In aka ci rashin sa'a a maƙotansu a anguwa akwai matar banza, sai ta lalata ta shekara ɗaya ko wata ɗaya. Kenan ya kamata ki san da wace ƙawa za ki yi mu'amala. Kun san akwai ƙawayen da suke kashe wa ɗan uwa aure? Ƙawa ce, amma ita za ta miki sababin da za ki kashe aurenki. Muguwar mu'amala da mugayen ƙawaye wanda la ya'muruna kum bi khairin, ba sa umartar ku da alkhairi, sai dai su umarce ku da sharri. Kun malamai suka ce wa kullu qarinin bil muqaran yaqtadi, kowane aboki da abokinsa yake koyi. Kina bin mijin, kina ladabi da biyayya, kina haƙuri da shi, sai ki zo ki samu ƙawar ki tana cewa wuu, ai namiji ba ɗan goyo ba ne, ɗan wannan zamani in ya zage ki zagi ubansa, in ya miki kaza ki wallahi ke ce to ina ni baban ummi ai ya isa da ya rena ni, ai da in ya zo yana faɗa yana bala'i yana kaza, ya ga na ƙyale shi, da ya ga ina hayyako masa, wata ran na taso na masa ihun aljanun ƙarya, na masa sumbuka, ya ce daga nan sai ce yi haƙuri, yi haƙuri, ba za a ƙara ba. Ta ce ƙarya kuma nake, ba wani aljanu. Ya koya miki, ta koya miki abun banza. Yanzu ke dai da mijinki kike mazan wannan zamanin, ki gaishe shi ku kwana za ki nemo ki ce da shi ina kwana, tana koya miki aikin banza, ke ma sai ki daina. Ai wallahi duk namijin da bai kawo min cefane ba, na rantse da Allah sai ya gani a miyarsa. Tana koya miki aikin banza. In kina da cefanen ko bai kawo ba, je ki siyo ki kawo, Allah zai baki lada. In shi bai ci ba, ‘ya'yanki za su yayi, almajiranki za su samu lada. Akwai wani asara ne dan kin kashe wani kuɗin ki mijinki ya amfana? Kaddara ya miki rowa bai baki ba, ba kya fita, kina zaman gida, ke haka za ki zo ki dawoma kullum an je bikin su wance baki zo ba, an je taron kaza baki zo ba, yau kashe ki zai yi? Ki Allah ki fito ki rabu da shi. Ƴaƴan wannan zamani, wannan bala'in da me zaka ji, da masifar miji ko da bala'in zaman gida? Wannan ƙawa ce take ziga ƴar uwarta. Ku daina, kuna kashe kanku, kuna cutar da kanku. Wannan da yawa ya sa maza idan matarsa ta haihu haihuwar fari ba sa so su bata ta je wankan jego. Me ya faru? Yan barka da suke zuwa mata, da ƙawaye da suke zuwa mata, da ƙanwar uwarta take zuwa mata, da ƙanwar mahaifiyarta ko yar mahaifiyarta take zuwa mata, da abokanai suke zuwa su cancanja mata tunani. Namiji yana iya gina matarsa, ya koya mata tarbiyya, ya ɗora ta akan yadda yake so shekara ɗaya, shekara biyu, amma wallahi idan ya yi kuskure ta je ta haɗu da wasu, wallahi tallahi kwana ɗaya za su lalata mata tunani. Ba ta da mota a gidanta, ta je ta haɗu da ƙawayenta masu motoci. Wance kenan da rufin asirin mai gidanki da wadata, in ban da baƙin ciki ba, irin motar nan ta miliyan 5, irin motar nan ta kaza, ya kasa sai miki. Yau dubu wacce ma ina mijinta ya kai naki ya sai mata mota, dubu wacce ma motocin ta biyu, dubu wacce ma kaza kaza. Ke yanzu kin zauna kullum kina yawo akan adaidaita sahu, sai dai a haɗa ki da direba ana zuga ki kenan ki yi mijinki bore. Har lissafin kuɗin cefane kuna yi da junanku, nawa yake baki, kaza yake bayarwa, ni kuma baya bani kaza. Ki zo ki ta rikici da mijinki, kawai ki ta zuga ki. Duk wanda ya yi abokantaka da aboki ba akan tsoron Allah ba, wallahi sai abokin ya kai shi wuta, kuma sai sun yi gaba. Al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin. Qur'ani ya ce duk khalilai abokanan juna a ranar kiyama tsakaninsu da junansu gaba za su yi ta yi da faɗa da junansu, sai wanda suka haɗu da abokantaka akan tsoron Allah. Don haka lallai idan za ki ƙawance, ki yi ƙawance da ‘yar uwarki mai tsoron Allah. Abu na takwas, musibatul jawalat ko jawal, masifar waya, bala'in da waya yau ta jawo wa mata a cikin gidajen aure. Waya ta kashe aure, waya ta sa mace mijinta ya dawo baya ganin mutuncinta da darajarta, waya ta buɗe kwakwalwar wasu mata sun lalace, waya ta sa mata 'ya'ya suna makara a makaranta ba a musu abinci, waya ta sa mai mace ta yi makara ba ta yi mijinta abinci da wuri ba. Ba ki da aiki sai danne dannen waya. Waya a hannun mata, waya a hannun mata. Duk matar da ta riƙe babbar waya a hannunta kuma ba ta yi wa kanta tarbiyya ta.
Ta yaya za ta rayu da wayarta ba? Wallahi za ta cuci mijinta, wallahi za ta cuci 'ya'yanta, wallahi sai kin cuci almajirin gidanki ma, sai kin shiga haƙƙinsa. Dan wannan wayar takan sa a ƙi sauraron miji. Miji zai dawo yana sallama, ba a ma san ya dawo ba wallahi, saboda ana da dannan waya. Kun ƙware, ba inda ba kwa shiga, duk gurin tsiya duk kun sani. Ita waya da kanta take koya maka tsiya, da kanta sai a ce da nan shiga nan, ana nuna maka haka koya haka iya. Ke ne abincin dare, tuwon dare, yaranki za su tafi tun asuba ba kuke danna waya. Yaranki sun dawo ƙarfe 1 ba ki gama abinci ba. Da yawa yanzu maza suna rikici da mata, mutum ɗansa ya dawo zai tafi islamiyyar ƙarfe 2, amma wallahi matarsa ba za ta gama abincin rana ba sai ƙarfe 3:30. Da yawan ku akwai yanzu 3:30 kuke gama abincin rana, amma ku tambayi kakanni, tun ƙarfe 11, 11:30 an gama abinci, wallahi shinkafa da wake, an gama kunu, an gama kaza. Yau me yasa matan wannan zamani ba sa koyi da wannan ɗabi'a? Me yasa kuna barin ƴaƴanku yara ƙanana ulcer tana kama su? To yau ya zo ba gama abinci ba ya tafi islamiyya. Kun san yaran ku da yawa haƙuri suke yi, abincin break shine yake kai su har magariba, in sun dawo daga islamiyya ake haɗa musu abincin dare su. Ku gaya wa kanku gaskiya. Mai gida kuma bai sani ba yana makaranta, mai gida bai sani ba yana ofis, mai gida bai sani ba yana kasuwa. An cuce shi, an cuci 'ya'yansa. Danne dannen waya ya sa baki iya shirya musu abincin kirki ba, sai ki ji kina cewa Halima, wannan babbar yarta kenan, je ki ɗaura muku fara da mai. Ita kuma me take yi? Waya ce a hannunta, danne dannen waya. Halima, je ki ɗaura musu fara da mai, da tattasansu, da tumatir ɗinsu, da kifinsu, da namansu a firij, da komai da komai, amma ba za a dafa musu abinci ba saboda kina danne dannen waya. Ga ɗauko sharri a waya, ga yaɗa sharri a waya, ga yaɗa ƙarya da waya, ga kallon tsiraici a waya, ga koyon shakiyanci a waya, ga koyon shedanci a waya. Yau wayar nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta ɓata mana mata da yawa. Ta hana ku bin miji, ta hana ku ladabi da biyayya, ga alfahari da waya, kashe aure da waya. Mijin wance ya sai mata wayar kaza, iPhone, ya sai mata iPhone kaza, iPhone kaza Pro, iPhone kaza, wata Infinix ba ta so, wata Picnic, wata wace ce, wata menene ba ta so, sai da irin wance. Akan bai sai miki waya mai tsada ba, ki saci kudinsa. Akan bai sai miki waya mai tsada ba, ki kashe aurenki, ki rinka gaba da mijinki, ki ɗauki lokaci ba ki kula mijinki saboda wai bai sai miki waya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga mummunan hali, abu na tara, mummunan hali, mugun hali. Ka ga mace haka kullum ta turbune wa mijinta sati 2. Wani ya ce wallahi idan ta sa ni a gaban malam sai ta jera wata guda, wallahi ban ga haƙurinta. Ki rabu da shi, ƙyale shi, ni na san maganinsa. Wani ya ce wallahi malam inda zan dawo sai dai ‘ya'yana zan kira su kawo ruwan sha, sai dai ‘ya'yana za su ɗauko min abinci. Wani ya ce ina abinci na? Ta ce baka san kicin ɗin ba ne. Bayan da zai da ita ya tara mata ‘ya'ya, ta zama giwa. Kin san mace tana mamaya tana zama giwa ai. Giwa ta tara ‘ya'ya, ga maza manya-manya, ga ‘yan mata sun tattaso, ga ƙanana, ta ga ta mamaye gida. To miji zai ci uban wulaƙanci don bai isa sake ta ba, saboda in ya sake ta wa zai kira ta riƙe masa ‘ya'ya? Da yawa yanzu auren a haka ake riƙe shi. Zan yi ta haƙuri da ke saboda albarkacin ‘ya'yanki. Ki azabtar da shi, ya azabtar da ke. Ku daina mummunan hali. An tambayi manzon Allah menene yake yawan shigar da mutane gidan aljanna da wuri, ya ce husnul khuluq, kyakkyawan hali. Ki zama mai haƙuri, ki zama mai murmushi, ki zama mai kau da kai, ki daina kitibibi, ki daina gulma, ki daina sa ido, ki daina ƙorafi, ki daina butulci, ki daina tsiya, ki daina, ki daina, ki daina. Ki halin ƙwarai, mijinki ya yaba da ke, ya ji daɗin ki, uwar miji ta ji daɗi, ƙannen miji su ji daɗi, dangin miji su ji daɗi. Ke dai sai dai Allah ya Allah sanya albarka, ba a yi miki tofin Allah tsine ba.
Na rantse muku da Allah, saboda mummunan halin wasu mata. Kun san dangin miji ba uban da ya isa ya zo gidanta? Ka zo mana ka ga rashin mutunci. Za ka zo kuma kula ka ba za a yi. In ka ci sa'a ma ba a rufe ma ƙofa ba. Ba ta ganin kimar uwar miji, ba ta ganin kimar uban miji, ba ta ganin kimar ƙannen miji, ba ta ganin kimar dangin miji. Ƙannen miji ‘yan mata abokanan faɗanta, yayyen miji kishiyoyinta. Faɗa. Ita hawa hada ha kawai, la sharika laha. Ita kaɗai za ta rayu. Dan Allah ki daina wannan halin. In an ɓata miki ki kyautata, in an rage miki ke ki ƙara, in an tozartar da ke ki yi haƙuri, in an ci mutuncin ki ki nema Allah ya biya miki. Baƙi su yaba da ke, ya zama ana murnar zuwa gidanki, ana haba-haba da ke, ba baƙuwa tana ce Allah kiyaye me zai kai ni gidan wance ba. Rowar tsiya yana cikin su'ul khuluq. Mace mai rowa, mace mai muni. Muni yana ƙaruwa kan munin mace idan ta zama marowaciya. Ke asali ke kam ai ba a yi ki ma dan rowa ba. Ke da Allah ya yi ki ki tuka ki ɗiba ki raba. Ke da Allah ya yi ki a kawo miki abu mai daɗi ki kekketa ki kekketa daga ƙashi ki ƙare da ƙashi. Ke da Allah ya yi ki ki dafa mai abu mai daɗi, ƙanshin wannan abun kaɗai ya hana ki ci abincin haƙura. Amma yau ke ne mai ɓoyewa, ke ne mai dannewa. Me yasa mata suke fushi da maza yau? Me yasa mace za ta rinka gaba da mijinta? Wata ta ce min fa tana faɗa, ta ce wallahi malam in ya shigo yadda ka san kumurcin maciji ya shigo haka take ganin sa. Ta ce wallahi malam ba na son sa. Ta ce gashi kuma an ɗaura auren ku da Fatiha da salatin Annabi da shi. Ga ya tara miki yaya kuma gashi baki bar gidan ba kuma kina gaba da shi. Su'ul khuluq, mummunan ɗabi'a. Kuma mummunan ɗabi'a yana cikin abin da yake nisantar da mutum daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan Allah ki bar legacy, ki bar tarihi mai kyau, ki bar abun yabawa. Wallahi malam akwai ƙananan mata, yara ƴan mata ƙanana sun yi aure sun siye uwar miji saboda tsabar kyautatawa da ziyara da abun alheri. Wata ɗaliba ta ce haba malam, ai ni tun da na ji labarin yadda ake shan fama, ta ce wallahi malam da na zo da na ga mijina mai rawar kai ne sai na kama uwarsa kawai. Na ce ya kika yi? Ta ce wuuu. Ta ce ai bini bini zan ce masa zan je in gaida hajiya. Ta ce cefane nake mata lafiyayyen cefane. In samu kaji, ya ce, ta ce na san ta da kwaɗayin naman kaza. Ta ce sai in mata dahuwar kaza da yake ta fara tsufa, in dafa ta ta sha gas sosai. In je in ragargaje mata kazan nan, buɗe mata, ciccire mata ƙashi, in ce hajiya wannan naki ne. Sai ki ji hajiya tana a sannu ƴata, sannu ƴata. Tana faɗa wasu 'ya'yan amma matar ɗanta ita ce ƴarta. Ta ce malam idan an jima duk sati sai in je in ce hajiya kawo wanki ki a wanke. To wanki. Ta ce malam mai gidana in ya zo ni fa ba na wanki. Ni ba na wanke kayana. Yana kai mana wanki ne da nawa da nasa, amma ni kuma ni nake ɗauko na uwarsa in wanke kuma in goge. Na sa ya siyo mini dutsen guga don in yi wa uwarsa guga. Ta ce malam me na ragu? Ta ce amma akwai matar yayansa, matar ƙanwarsa, bala'in da take sha ya isa. Siyasa ce ba ku da ita. Faɗan da ya fi ƙarfin ka kame da shi wasa. Akwai faɗuwa don kin kyautata wa uwar mijinki? Kuma shi mijinki akwai faɗuwa don ya taimaka wa mahaifiyarki? Ba faɗuwa a ciki. Dan me zan zo ina gaba da uwar miji ina kishi da ita? Akan me in mai da uwar miji na kishiya ta? Da wani dalili? Komin fitinar ki sai na zauna lafiya da ke. Duk abin da zaki zan je in baki haƙuri, Allah zauna da ai tun da na auri ɗanki ai na zama ɗiyarki. Da mata suna wannan tunani da sun zauna lafiya. Na farko dai baki isa ki raba shi da uwarsa ba, kin ji ko? Kuma kar ki yadda mijinki ya zo yana kawo sukan gidansu kina yabansa, yana sukan mahaifiyarsu kina ƙara yaji, ki masa faɗa ki ce a'a hajiya tana ƙoƙari, ka yi haƙuri, tsufa ne shekaru, a yi haƙuri, sai dai mu yi haƙuri da iyayenmu. In ba haka ba wata zai je ce da ke ake haɗa baki a zagi uwarsa. Ku gyara don ku samu jin daɗi. Sannan akwai alkhiyanatul al-zawjiyya.
Khiyana nisa'iyya az-zawjiyya, ha'inci da cin amanar aure. Wannan shine abu na 10. Kamar ya cin amanar aure da mijinki amma kina hira da wani mijin da ba naki ba. Yau maza sun sha kama matansu suna hira da mazajen da ba nasu ba. Maza sun sha kama mata suna chatting da mazajen da ba nasu ba. Chatting din ma ba na gaisuwa kaɗai ba, chatting na barna, chatting na ta'adi. Ya sai miki waya, ya sai miki data, ya sai miki layi, ya miki komai, kuma ki zo kina hira da wani namijin da ba shi ba a gidansa. Wani ya kama matarsa tana video call da tsohon saurayinta. Na rantse muku da Allah, zai yi wahala a ɗan ɗauki wani lokaci ba tare da an kira ni an ce za a yi kisan aure murus, za a kashe ya tafi lahira ba, ta dalilin khiyanar zaujiya, khiyanar nisa'iyya, ha'inci na mace. Wai yau ba za ta manta da tsohon saurayinta ba. Tana da bestie, tana da lovely, tana da waye, tana da waye. Wai yau fa saboda lalacewar mata ta kai ga wai idan mijinta ya bata mata rai, wai akwai wanda za ta kira a waje, shi za ta kira, in ta ji muryarsa kawai buƙata ta biya. Shi ne kawai zai kwantar mata da hankali, shi zai ce kaza. Wallahi tallahi, ko jiya akwai wanda ya kira ni ya ce matarsa tana hira da wani mutumin banza, kuma ya kama ta, kuma ya kira mutumin, mutumin kuma ya zazzage shi, ya ce aikin banza, in ba ka kulawa da ita mu sai mu kula da ita. Ya ce malam, na yi rikodin ɗinsa, ya ce matarsa yake nema, kuma ya kama matar suna hira da mutumin, kuma ya kira shi yana nuna masa bakin cikinsa da damuwa, ya zagi mijin, ya ci mutuncin mijin, ya ce in ba za ka kula da ita mu za mu kula da ita, ba wulakantacciya ba ne, an ce maka ba ta da gata ne. Irin waɗannan abubuwa da mata suke cin amanar aure, har zinace zinace ana yi. A je a ɗauko maka, a je a ɗauko maka ɗan da ba naka ba, a ajiye maka shi a gida. Ta je ta sa maka wani maniyin da ba naka ba a gidanka, saboda 'yar duniya ce ba ta da tarbiyya. Wannan yasa yau da yawa idan an zo auren ku sai an je an dawo, an je an dawo. Da zarar mutum ya ji labari kina alaƙa da maza, sai ce ya yi gaba, lakum dinukum waliya din. Bai zai ƙara dawowa ba. Ki tsare mutuncinki, ki tsare kimarki, ki tsare darajarki, ki daina yawo da maza, ki daina hira da maza, ki daina mai da kanki arha a wajen maza. Wannan zai taɓa darajarki, zai taɓa mutuncinki, zai taɓa kimarki. Idan an zo neman ki da aure, zai iya taɓa wannan darajar, ki kasa samun mutanen kirki. Kuma galiban namiji da yake zuwa yake muku wannan abu, wallahi ɓata muku lokaci yake yi. Babu abin da zai muku illa ya yaudare ku, ya ci mutuncin. Abu na 11, kasratu shakawi, yawan kai kuka da ƙorafin tsiya. Cak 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 cak, kullum ƙorafi. In an miki sai kin yi magana. Duk macen da take son zaman lafiya ta zama mai haɗiyewa, ta zama mai kau da kai, ta zama mai mantawa, ta zama mai jurewa. In an miki ki ɗauka kamar ba a yi ba. Ki daina ɗauko laifin da aka yi shekara 7 kina daɗa maimaitawa. Na je wani sulhun aure, na zo ana magana, matar da ta kama magana. Na ce hajiya, ba za ki bari mu yi magana ba ne? Mijin ya ce malam, ka ga wannan yana waya da uwarsa sai ya sa miki haske. Bai da kyau, ku gyara. Abu na 12, ifsha'u sirri, yaɗa sirri. An wayi gari yau maza suna tsoron su gaya wa matansu abin asiri. Saboda in Allah ya so yadda ya ji wannan sirrin nasa a bakin abokinsa ta hanyar mijin ƙawarta ko ta hanyar matar mijin, abokin mijinta. Yau a gidan biki kuke yaɗa sirrin mazajen. Mijinki ya gaya miki ya mallaki kaza, ya mallaki kaza, kin je kin gaya wa duniya. Mijinki ya ce miki yana da larurar kaza, yana da ciwo kaza, yana da kaza kaza, duk kin je kin yaɗa wa duniya. Ba ki da wani sirri? Ke yanzu ba a rufe ƙofa da ke a yi magana arziki? Wata kuma duk abin da mijinta ya gaya mata sai ta gaya wa uwarta. Eh, wallahi tallahi ni ba wanda zai raba ni da uwata. Kana tsammanin akwai wani abin da za ka gaya mu ban gaya uwata ba? Ba baiwa Allah, uwarki daban, mijinki daban. Ku daina.
Ku daina yaɗa sirri. Duk mace mai yaɗa sirri to za ta rasa amincin mijinta, haka malamai suka faɗa cikin littattafai. In dai ya gane ba ki riƙe sirri, to ya daina magana arziki da ke, sai dai ki ji ana faɗa a wani wuri. Abu na 13, adamul qana'a wa adamul mubalati bil harami, rashin wadatar zuci da rashin damuwa da haram, a ci haram. Ko yaya? Me rashin godiya? Duk abin da aka yi miki baki da godiya, ke kina ganin ba a yi miki daidai ba. Ya shinkafa da yake kawo muku, ɗan naman da yake kawo muku, ke kina ganin ba a yi miki ba, ke kina ganin ba haka ya kamata yi ba. To sai yaushe za ki goshi? Sai yaushe za ki wadata? Ni a gidanmu ba haka nake ci ba, ni babana ba haka yake miki ba, yake mun ba. Ha, to wa ya ce miki da babanki da mijinki ɗaya ne? Wa ya gaya miki samun babanki da samun mai gidanki ɗaya ne? Wa ya ce miki daɗin da kika ji a gidanku shi za ki ji a gidan babanki, a gidan mijinki? Ku daina yi, bai da kyau. Matan sahabbai saboda wadata, idan miji zai fita ce, bawan Allah, ka fita ka je ka nemo mana ɗan abin da Allah ya baka. Don Allah kar ka shigo mana gidan nan da haram. In ta kama za ka zo hannu banza ne, ka zo za mu kwana mai haƙuri, mu dogara ga Allah. Kar ka kawo mana abin da yake haram. Amma yau akwai matar ɗan fashi da makami, kuma wallahi ta san fashi da makami yake. Ke ƙarshe ma ita take ɗaukan auduga da mai take goge masa bindigarsa idan zai tafi fashi da makami. Matan ɓarawo ya je ya yi fashi ya haɗo kuɗi da jinin mutane, ita take jejjera 'yan 50-50, 'yan dubu-dubu, 'yan 500-500, ita take ɗaɗɗaurewa kuɗin sata. Kin san mijinki haram yake ci, kuma kina zaune da shi a haka, kuma baki taɓa nuna damuwa ba. Haram, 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 wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lahu. Yaya Allah zai amsa miki addu'ar ki kina cin haram? Ɗauke ɗauke da sace sace da ɗaukar kayan mutane. Abu na gaba, rashin zaman gida, yawo. Yau mata yawo kamar kaji. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. Allah ya ce ku tabbata a gidajenku, amma yawo ba kwa iya zama. Da wahala mace ta yi sati guda ba ta fita ba, da wahala mace ta yi sati 2 ba ta fita ba, da wahala mace ta yi wata guda ba ta fita ba. Allah ji kan suna na Aisha, suna na Zainab, suna na Hafsa. Allah ji kan na Khadija. Allah ji kan su Hajiya wacce aka ce sai da tunda aka kai ta aka yi mata buɗan amarci, sai da ta shekara 10 ba ta fita ba. Shekara 10 tana nan a cikin gidanta, ba asibitin da ya fi da ita, ba ciwo, ba wata mutuwa, ba abin da ya fi da ita. Daman dole ku ce a saboda baya ma yiwuwa. Yanzu daman iya yawon mijinki iya yawon ki. Idan miji yana yawo, ba mai zama ba ne, ke ma ba mai zama ba. Mai aiki a Abuja ne ke ko mai zagaya gari ne. Mai sana'ar kwana ne a wasu wurare, ke ma kina da inda ke kwana. Yau ba saboda lalacewa, matar aure fa takan kai ziyara gidan ƙawarta matar aure ta kwana mata. Ta bar 'ya'yanta ta je ta kwana a gidan ƙawa. Saboda yawo. Kun lalata aure, kun lalata zaman aure. Abu ya ɓaci, shi yasa ake ta wahala. Abu na gaba, qillatu khidmatul addar ko albayt wal zawj, ƙarancin hidima wa miji, ƙarancin hidima wa gida. Waɗannan abubuwa guda biyu dole mace sai ta musu hidima. A yi wa miji hidima kamar yaya? A taimake shi, a agaza masa, duk abin da yake so na taimako a yi masa, shi ne zaman auren. Kuma da shi ake samun aljanna. Aljanna ki tana ƙarƙashin tafin miji. In ya ce ɗauko, ɗauko. In ya ce zauna, zauna. In ya ce je ki, je ki.
Ya ce yi haƙuri, ki ɗauki haƙuri. Ku kuma nan Allah ya ba ku aljanna wannan biyayyar. In kin bi shi ba shi kika bi ba, Allah kika bi. Wata ce ka ga ka ɗan burtu da kai, kai yanzu har ka isa, saboda ita doguwa ne, shi ko mijin haka yake a zaune kamar magi. Za a zage shi da guntantakarsa, amma dai miji miji ne. Ku daina yi, ba yi da kyau. Nana Aisha ta yi wa mijinta hidima. Ke ba Nana Aisha ba, ba Nana Asma wani buga misali da ita. Matar Zubairu bin Al-Awwam. Kin san me take yi? Dokin mijinta take zuwa tana share kashin doki. Ke za ki iya? A ce mai gidanki yana kiwon awaki, ki je ki ta share kashin awaki kina tara taki. Kin san me Nana Asma'u take? Zuwa take yi ta je ta tafi daji ta saro harawa ta kawo dabbobi da dawakin Zubair. Wata ran Annabi ya ganta niki-niki da kayan harawa. Ya ce waye wannan? ‘Yar uwar Aisha ce. Hidima take wa mijinta, dokin mijinta ita take ciyar da shi. Annabi ya ce bari in rage mata hanya, kunya ta hana ta ce ba za ta hau dabba. Ta ce ni nake share inda ake ɗaure dokin Zubairu miji. Yanzu na baki misali, akwai matar da banɗakin mijinta ba ta iya sa Izal da Dettol da Hypo ta wanke, wallahi ba ta iya. Ke a cikin ku saboda shakiyanci ko tsiya, akwai fa matar da kin san yar aiki ne take yi wa mijinta shimfiɗa? Na rantse muku da Allah ɗaya. Yar aiki, yar aiki take zuwa ta yi wa, saboda ta lalace. Shi yasa wani mijin ya ce in mace gata ya yi mata yawa barna take yi. Ba goyon bayansa nake yi ba. Yar aiki take shiga turakan mai gidanta tana masa shimfiɗa, ta ɗebe gajerun wandunansa ta wanke masa. Hatta underwears fa, underwears, ƙananan kaya na mai gida, saboda lalacewar wasu daga cikin mata, wai sai a bawa masu wanki da guga ko a bawa 'yar aiki ta rinka wanke wa mai gidanki gajeren wando, tana wanke singileti mai gida. Me amfani ki? You are very stupid. Me amfani ki? Lalacewar ki ta kai singiletin mai gidanki 'yar aiki za ta wanke? Rigar da take dab da jikin mai gidanki? Lalacewar ki ta kai shimfiɗar mai gidanki kina tura 'yar aiki? Ranar da ya je ya ritsa ta daga shi sai ita a ɗakin ba. Ban ɗakin mai gidanki sirri, amana, wai ba za ta wanke ban ɗakin mai gidanta ba, wai 'yar aiki za ta yi ta wanke a ban ɗaki kuma gidan sirri ne. Ke ma ɗan pampers ɗinki, ɗan pad ɗinki duk ba a toilet kike ajiyewa ba, shi ma kaza kaza ɗinsa. Ki zo kina tona asirin mijinki, duniya tana gani. Dan Allah ki gyara. Ni dai abin da yake nake so, ki zama matar kirki, ki zama matar ƙwarai. Sannan kuma abu na kusa da ƙarshe, manzo Allah ya kafa dokoki, malamai sun yi bayani cewa kada ku yarda ku shigar da wani gidan mijinku ba tare da izini ba. Ba a yin izini wa yaya, ba a izini wa ƙani, ba a izini wa abokin karatu a makaranta, ba a izini wa makoci, ba a izini ga wani da muka yarinta ya shigo gidan mijinki illa bi izinin zauji, sai da izinin miji. Abu Sufyan fa zai zo ya kawo ziyara wajen ƴarsa da take auren Annabi, Ramla binti Abi Sufyan. Wallahi sai da Ramla ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullahi, babana yana so ya zo gidana ya gaishe ni, ka yi izini? Annabi ya ce ba shi dama ya zo. Da ya zo shi tinkari shimfiɗa Annabi, kula da wannan kissar. Abu Sufyan ya tinkari shimfiɗan manzon Allah a ɗakin matar Annabi. Bari ki ga kishin miji, bari ki ga kishi da ake so ki yi. Tana zuwa sai ta fuske shimfiɗar. Ubanta ne fa zai zauna. Ta fuske shimfiɗar. Ta ce ai ya za ka zauna a shimfiɗar mijina? Ta kawo masa wani shimfiɗa, ya ce ya ke ‘yata, kina ganin matsayina ni Abu Sufyan na fi ƙarfin in zauna a wannan shimfiɗar ta Muhammadu ne, ko ku kina ganin ni ban isa ba? Ta ce na biyu.
Ta ce baka isa ba, li'annaka mru'un najis, saboda kai najasa ne. Kin ga irin wannan kishi nake so, amma ba ki da kishi sai kishin fada. Ƙawayenki sun zo miki ziyara, kin yi wa ƙawarki shimfiɗa a gadon mijinki ta kwana. An zo ɗakin ki, ɗakin mai gadon mijinki, ƙawayenki duk sun zauna a bakin gadon mijinki ana hira. Wata bacci ya kama ta, ta ɗauko filan mijinki ta kwanta. Ga nan ake kishi. Kwanan miji fa ba kwa kishi a kansa, kwanan miji. Almajiri kuna iya bashi abinci a cikin kwanan miji. Kuma sai ki zo ki ce wai ke mai kishi ce? Ai baki ma san yadda ake yin kishi. Dan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsoratar da mu waɗannan abubuwa. Na ƙarshe shine sakaci da mata suke yi wajen tarbiyyar musamman 'ya'ya, kuma 'ya'yan ma 'ya'ya mata. Ihmalu janib tarbiyatul banati, sakaci da ake wajen rashin kulawa da tarbiyyar 'ya'ya mata. Wannan kuma wata lacca ne mai zaman kanta, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk tsiya, duk barna, duk ta'adi, duk abin da kuka ga ana yi yau na lalacewar 'ya'ya mata, matan auren nan da suke cikin gidaje su ne suka taimaka wajen lalata 'ya'ya mata. Ba su samu tarbiyyar arziki ba, suka lalace suka kama neman maza, suka lalace suka kama zinace-zinace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan su ne abubuwa guda 20 da na shirya nake so na gaya muku don ku yi ƙoƙari ku gyara gidanku na aure. Albarkacin auren waɗannan bayan Allah da muka zo muka zauna don su, muna fatan Allah sa alheri a wannan aure, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya sa faɗakar da ku da wa'azin da aka yi muku ku yi aiki da shi. Gyara kayanka ba yana nufin sauke mu raba ba ne. Na tabbatar in kin kula da wannan nasihu guda 20, da ikon Allah da taimakon Allah, gidanki zai yi daɗi, za ki samu kwanciyar hankali. Bari mu dakata a nan insha Allah. Abin da na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓar harshe ina neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa bi hadha al-qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato a wannan zama, akramakallah, akwai addu'o'i da Sheikh Yakubu Musa Hassan Sautu Sunna ya aiko cewa a sanya waɗannan bayan Allah a cikin addu'a, wadda malam ya ce a sanar da kai a taimaka a bakin ka wanda ke mai albarka ka sanya su cikin addu'a. Addu'a ta farko ita ce akwai wato matar jikan shi Abdulbas wadda take asibiti a yanzu haka, tana cikin hali wadda tana buƙatar addu'o'inmu. Akramakallah, malam yanzu ya aiko cewa a sa ta a cikin addu'a. Abu na biyu, addu'a ta biyu da malam ya nema shine akwai wani bawan Allah da aka yi kidnapping ɗinsa, shi ma malam ya aiko cewa a sa a cikin addu'a cewa Allah ya ba mu wannan bayan Allah dukkaninsu mafita a cikin kuncin da suka shiga. Akramakallah.
Muna amfani da wannan dama muna addu'a ga wannan baiwa Allah da aka kwantar da ita asibiti, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya warkar da ita, ba ita kaɗai ba, duk wani ta zo wannan guri take da wata larura, Ubangiji ya mata arzikin lafiya. Dukkanmu da ba mu da lafiya, Allah ya ba mu lafiya, masu lafiyan Allah ya tsare musu lafiyarsu. Wannan bawan Allah da aka kama shi, waɗannan azzaluman mutane suka kama shi, Allah Ubangiji ya raba shi da su lafiya, Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya kuɓutar da mu, Allah ya mana katangar ƙarfe tsakaninmu da su. Duk wata fitina da Allah ka iya kaddara wa ɗan adam da sharri, Ubangiji tabaraka wa ta'ala muna neman ya kare mu cikin alherinsa, ya kare mu cikin albarkarsa. Waɗannan yara da za su yi aure, insha Allah muna musu addu'a Allah ya zaunar da su lafiya da mazajensu. Ya Allah, duk wacce take da larura Allah ka yaye mata, duk wacce take da ciwo Allah ka yaye mata, duk wacce take da buƙata gurin Allah ka biya mata, duk wacce take da miji yana damunta Allah ka daidaita su, duk wacce take neman haihuwa Allah ka bata, wacce kuma haihuwar ta ishe ta take neman a tsayar mata Allah ka tsayar mata da alheri. Idan yanzu an fara aiko takarda ana neman a dakatar da haihuwa, Allah ya hutar da ita, Allah ya hutar da mu gaba ɗaya. Ya Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka ba mu abin da za mu ci, Allah ka ba mu abin da za mu sha. Ya Allah ka raba mu da dukkan tashin hankali, ka raba mu da bakin ciki, ka raba mu da damuwa, ka raba mu da firgici, ka raba mu da tsoro. Ubangiji ya Allah, halin da iyaye mata suke ciki a gidan aure Allah ka sassauta musu.
Allah ka sassauta musu, Allah ka sassauta musu. Ya Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajenku. Ya Allah ya kwantar da hankalinku a gidajenku. Waɗanda ba su da mijin aure, Allah ka ba su mijin aure. A cikin zawarawa ko cikin 'yan mata, Allah ya ba ku ku sakata, ku wala, ku darje, ku zaɓa wanda kuke so. Ubangiji tabaraka ta'ala kar ya haɗa ku da mai damun ku. Allah kar ya haɗa ku da wanda zai firgita ku. Allah kar ya haɗa ku da wanda zai iya kula da ku ba. Allah kar ya haɗa ku da wanda zai ci mutuncin ku. Ya Allah ya haɗa ku da mutanen kirki wanda za ku rayuwa mai daɗi, rayuwar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.